Ado Gwanja mutumi na, duk na ji kalubalen da ka fuskanta akan waƙar tas ɗin nan, ya ma tas da as ne ko me, amma kuma an manta wasu sun ce in dai na sa miki daɗi na sai kin kawo. Suna nan suna rayuwa da mutane kata kata wanda suka yi waƙoƙi different part of peoples, duk suna nan suna rayuwa su very successful and success. Amma Gwanda da ya tas as ne ko wane ne a sosa yawa, kuma kamar yadda ya ƙara da haske yake cewa akwai tun a da an yi amfani da kalmar tas da asosa. Tabbas ni ma na san irin wannan waƙoƙin na tas da asosa. Babu komai mutumi na, jarabta ce zaka cinye ta wande wande, wata rana sai labari. Waƙoƙin ma da mu gaba ɗaya mu da muka hau ɗin ba za mu hau ba, an girma. To Ado Gwanja, ba komai, jarabta ce zaka cinye ta wallahi, lokacin ka ne ka tsikare shi da tsinke. Babu komai komai, duk irin tafka tafkar da ake tafka sai Ado Gwanja dan namu da ya waƙar tas da asosa shine ya tsokane wa mutane ido. Ubangiji Allah ya sa mu dace, Allah ya shirye mu.
Ba daidai ba ne, nan ba daidai ba ne. Bayana na yi mini ciwo, bayana yana yi mini ciwo. Cas sosa sosa. Kawai shi kenan, mutum ya fita da waƙarsa ya ce wai da Ado Gwanja wai ya daƙilar da wani. Wani irin rayuwa ce? Wace iriyar rayuwa ce? Don Allah don Annabi. Haba, muke yi wa kanmu adalci tsakani fa da Allah, muke yi wa kanmu adalci. Waƙoƙin da suke na batsa a cikin TikTok, mawaƙan nan namu na yanzu da suke baya ma an san yanzu cewar idan mutum ya yi waƙa ta fi trending a TikTok, sai mutum ya je ya karkace, ya karkace, ya goce, ya waƙa wacce kai kanka ma, kai kanka in ka ji ta kasan cewar abin nan. Amma dai kawai shi kenan an cewar a sosa baya yana ciwo, mun ce wai za ta lalata tarbiyyar ‘ya'ya. A'a, mu gaya wa kanmu gaskiya. Mu dai kam yanzu yaran zamani, mu dai Allah Ubangiji kawai ka yafe mana kurakuranmu, kuma Ubangiji Allah ya sa mu gama da iyayenmu lafiya. Amma tarbiyyar da iyayenmu suke bamu, in wani abu ne wata ma in ta fita ai bai kamata ma ta abin nan ba. Suna ba mu tarbiyya sosai. Yaran zamani na yanzu haka za ka kake karkaɗa kanka ka abin nan. Suna haƙuri da mu. Waƙa ba za ta lalata tarbiyya ba, kuma waƙa bata isa ta lalata wai yaran da aka ba wa tarbiyya a gida ba, wallahi duka a'a. Duk wanda kaga ya lalace zama iska, daman tun can to daman can yana son iskancin, ko kuma daman can yana so ya zama ɗan iska. Waɗanda suke cikin gidan masu wanda suke da tarbiyyar, waƙoƙin nawa ne na wanda kuma suna jin ta kuma ba su lalata kansu ba, kuma suna ji. Amma sai kawai ka wata magana ba za cewa wai wani cas mun hauwa, yanzu kuma za mu hau cas, za mu hau asosa asosa. Allah samu wani ma fito ya mana waƙa ta wata ma ba. Waƙa in mutum ya ga dama ya hau, in baka ga dama ba ka ci kawai ka bari, shi ne kowa ra'ayinsa yake yi.
Saboda Ado Gwanja ma zan yi ritaya a social media nan, saboda ni ba zan iya jurewa ba in ga ana yi wa Ado Gwanja irin wannan cin kashin, ta inda aka shiga ba ta nan aka fito ba, ana ta mai dan akuyanci saboda ya yi waƙar tas da as. Kuma da ake maganan Ado Gwanja zai lalata tarbiyya saboda ya yi waƙar tas yana baya na sosa. Charity begin at home, ya haka aka gaya mun a comment, charity beginning at home. Da tarbiyya tun daga gida take farawa. Idan mutum yana da tarbiyyarsa, wallahi tallahi ba zai lalace ba. Amma ni ba zan jura in ga ana ɓata wa Ado Gwanja rai. Ado Gwanja ai makaɗin mata ne. Ado Gwanja ko ai yayi duniya. Aha, tas. Yiri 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 tas. Nanaye ina yare yaran mekoki da yan mata matan mekoki kai da manyan mekoki kai, ban ware ba da yan sinta da manya manyan mata, duk ku fito ta samu. Kun san ni in gulma ta samu, billahi da ko za a ce mun duk mutu sai na faɗe ta, sai dai duk abin da zai faru ya faru, sai dai barantana ma gulma mai yanci irin wannan, gulma mai aji irin wannan.
To ina yan ware da daga an yi mata abu za ta ce za ta kai mutum gidan ɗan Kande, za ta yi kaza, za ta yi kaza. A ita rayuwa, bari ka jin gaya maka, dan mutum yana ganin cewar shi ya taki wani matsayi ko kuma yana da wata alfarma ko kuma yana ganin cewa shi wani ne, ba a wulaƙanta ɗan adam. Kowa idan zai buɗe maka, baka san irin nasibin da Allah ya masa ba, kuma shi ma baka san irin alfarmar da Allah ya masa ba. Bare har mutum dan ya ga yana da wata alfarma ko yana da wata dama har ya inda ikirari sai ya wulaƙanta wani, ya wulaƙanta wani. Haka a midiyan nan aka dinga shela, ya ɗebuwa ne ya je ya tafka shi a gidan maza, sai da ya wajen kwana 3 ana azabtar da shi, ba abin da ba a yi mai ba. Amma wande wande da yake babu haƙƙi a kansa. Haka shi ma yanzu zancen da nake muku yana gidan ɗan Kande, satin sabi a gidan ɗan Kande. An samu wani wallafaffen wanda ya alfarmasa ta fi tashi. Haka rayuwa take, ai kamata dini bidan alfarma haka take, ta wani kan wani. Billahi allazi la ilaha illa huwa, yau satin sa 2 ne aka ce ko menene a gidan ɗan Kande. Wasu ba san gidan ɗan Kande ba, bursin kenan ake nufi da gidan ɗan Kande. Yana can ya shanye ta. Ka gani kenan babu daɗi abin da inna lillahi kai rayuwa. Rabbi gifirni wal walidayya wal man da kala baiti ya mu'minin. Murja ta zama mumina, billahi allazi ba dan an same ni a lokacin da na zama mumina ba, wani abin in an isa ma a yi min shi Allah ya tsina. Amma da na zuba ido na yi kuri-kuri da wannan ai din ban mutu tsinan ne kai ma guda sai ka ce shi mutu akai. Ban mutu ba sai da na gani. Gashi nan an ci gidan ɗan Kande, mai gari iwaya. Ai haka idan kana da alfarma, ka yi ƙoƙari wannan alfarmar da kake da ita ka faranta wa wanda kake ganin ba su kai ka ba, domin gobe idan ka shiga wani hali su ji babu daɗi a cikin ransu, ko kuma in ka shiga wani hali da wannan alfarmar da kai musu, su ma su san yadda za a yi su taimake ka. Amma haka ka je ka share kwanakinka a gidan ɗan Kande, babu wanda ya san da zaman ka. Rayuwa kenan. Kuma a fito dai a dora daga inda aka tsaya, duk da dai ba fasawar za a yi ba. Allah Ubangiji ya kiyaye gaba. Ina yin jaje, amma dai abu bai daɗi ba. Kuma daga rana mai irin ta yau sai a rage izza. Wanda ya gane wanda nake nufi ya gane, wanda bai gane ba wata gon wata go, wanda kuma ya gane ta ya gane, wanda ya gane ta Ameka ya gane, wanda ya gane ta Asiddan ya gane, wanda ya gane wanda nake nufi ya gane, wanda wacce ta gane wanda nake nufi ta gane. Shine kawai abin. To ta ci gidan ɗan Kande, satin ta 2 a gidan ɗan Kande, shi yasa muka ji ta tsit. Ashe tana can tana karɓar abin da ta girba. Yanda ka wulaƙanta wani, kai ma gashi nan an wulaƙanta ka. Haka rayuwa ta gada, kamata dai ni Allah kiyaye.
Wash bayana Ga goyo.
Ga ciki. Ga kuma
Ruwan sama yana mai bayan yana gaigayi a sosa a sosa